Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Atiku ya ce Tinubu ya yi azarbaɓin janye tallafin mai. Shanun Buhari sun ragu saboda kyauta. An sace 'yan mata fiye da 30 a Zamfara. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, an rantsar da Erdogan a matsayin shugaban Turkiyya karo na uku. A labaran wasanni kuwa, Manchester City ta lashe kofin FA na bakwai. Kanun labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Asma'u Adam Mai Shafi. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya soki wato matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na cire tallafin mai ba tare da samar da hanyoyin da suka kama ba tare da wato samun hanyoyin sauƙaƙa wa al'umma ba, inda ya ce an ɗauki matakin ba tare da yin zurfaffen tunani ko kuma nazari ba. Atiku Abubakar, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar PDP na zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, ya yi wannan suka ne a wani taron PDP da aka shirya wa zaɓaɓɓun jami'ai a jihar Bauchi. A cewar Atiku, tsakanin shekarar 1999 da kuma shekarar 2007 gwamnatin PDP ta ɓullo da batun cire tallafin mai, kuma shine jagorancin kuma wato shine jagoran kwamitin. Sun cimma ƙudurin ta hanyoyi biyu, amma sai bayan samar da kayayyakin rage raɗaɗin matakin da wannan lamari ya shafa. Ya ce sun ɗanɗana irin wannan a matsayin jam'iyya da ke mulki, da abin da ya kamata gwamnatin Bola Tinubu ta yi kenan, ba wai kawai ta sanar da janye tallafi ba tare da tattaunawa da ɓangarorin da abin ya shafa, in ji Atiku Abubakar. Bola Tinubu dai ya bayyana matakin janye tallafin mai ne a lokacin da yake jawabinsa na farko ga al'ummar Najeriya bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Kuma tun lokacin da al'ummar ƙasar nan suka shiga ruɗani kasancewar farashin mai ya tashi ga kuma hauhawar farashin kayayyaki. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya wato NUJ ta ce za ta bi sahun ƙungiyar ƙwadago ta NLC wajen tsunduma yajin aiki daga ranar Laraba mai zuwa saboda cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta bayyana cikin wata takarda da ta fitar bayan ganawar da kwamitin gudanarwarta ya yi da safiyar Asabar domin tattauna batun cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar nan ta yi da kuma matakin ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ɗauka na shiga yajin aiki a tsakiyar makon da yake tafe. Ƙungiyar ta NUJ ta ce a halin da ake ciki, tashin farashin mai na fetur da na sauran kayayyakin masarufin rayuwa sun jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Haka kuma ƙungiyar ta umarci mambobinta da ke faɗin jihohin ƙasar nan da su fara yajin aiki tare da fita zanga-zanga daga ranar Laraba 7 ga watan Yuni, matuƙar kamfanin mai na NNPCL bai janye ƙarin farashin man fetur ɗin da ya yi ba. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa takarda ɗaya cike da wato wadda take ƙunshe da bayanan kadarorinsa da ya mallaka ga hukumar ɗa'ar ma'aikata ta CCB bisa tanadin shafi na 6 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban, Garba Shehu, a cikin shafinsa na Twitter ya wallafa cewa a ranar Asabar ne hukumar ta CCB ta tabbatar da karɓar fom ɗin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari A cewarsa, takardar bayanan ta nuna cewa kadarorinsa da za a iya sauyawa wuri ba su ƙaru ba a gida da kuma wajen Najeriya. Sannan bai buɗe wani sabon asusun banki ba baya ga wanda yake da shi a bankin Union Bank da ke Kaduna. Garba Shehu ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasan bai karɓi bashi ba, kuma adadin shanunsa sun ragu saboda a bayar da su kyauta cikin shekaru 4 da suka gabata. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke gudanar da aikin kare haƙƙin ɗan adam da kuma samar da zaman lafiya a Najeriya, wato Staff Nurse, ta ce a cikin watanni 4n farkon shekarar nan an kai hare-hare sau 271 a jihohi 34 na ƙasar nan. Lamarin kuma ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 1,872 da garkuwa da wasu 714, sannan kuma mutane 65 suka samu raunuka. A lokacin wato lokacin da babbar jami'ar wayar da kai ta ƙungiyar Fatima Njoku ke gabatar da taron manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, ta ce akwai buƙatar gaggauta ɗaukar matakin magance matsalar rikice-rikice a sassan ƙasar nan. Ta ce sun tattara alƙaluman ne ta hanyar zantawa kai tsaye da waɗanda abin ya shafa da kuma waɗanda suka shaida faruwarsa. Fatima ta ce sabuwar gwamnatin ƙasar nan ta zo ne daidai lokacin da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma ke fuskantar barazana, lamarin da ta ce na buƙatar kulawar gaggawa. Rahotannin ƙungiyar na nuna cewa an kai hare-hare ne a ƙananun hukumomi irin su Aguta da Guma da ke jihar Benue, da Kagoro da Zangon Kataf da Kajuru da Kafanchan da ke Kaduna da Basa da Riyom da Barkin Ladi da kuma Mangu duk a jihar Filato. Idan dai ba a manta ba, Najeriya na yawan fama da matsalar rikice-rikicen ƙabilanci da na addini da kuma matsalar manoma da makiyaya, wanda ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyi. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyukan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ƙauyukan Sakida da Jambako a ranar Asabar da rana, inda suka kashe mutane sama da 20 a Sakida tare da jikkata ƙarin wasu. Wani mazaunin yankin ya shaidawa BBC cewa an ɗauki 'yan mata fiye da 30 a ƙauyen Gora a yayin da suka tafi yin itace a dajin Daggera. Ya ce 'yan bindigar sun bayar da sanarwa tun kafin sace yaran cewa idan har mutane suna so su zo noma a Daggera, to sai sun zauna sun yi sulhu da su, kuma sun yi sulhun, amma duk da haka bai hana su sace yaran ba, wanda 'yan ƙauyen ba su san dalilin nasu na yin hakan ba. Shi ma wani mazaunin Jambako ya shaidawa BBC cewa suna zaman lafiya sai ga sanarwa ta zo daga ƙauyensu da suke makwabtaka da su, wato Sakida, cewa ɓarayi sun shiga kuma suna buƙatar taimakon su. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara ta bayyanar wa BBC cewa an kai harin, amma bata ce tana da ƙarin bayani akan hakan ba tukunna. Yanzu kuma ga labaran ƙetare. An rantsar da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a matsayin shugaban ƙasar zango na uku. Rahotanni sun ce sakamakon rantsuwar da ya sha, Mr. Erdogan ya fara sabon wa'adin mulki na shekara 5, inda 'yan majalisar jam'iyyarsa suka dinga tafa masa. An gudanar da bikin rantsuwar ne a majalisar ƙasar kusan mako ɗaya kenan bayan nasarar da ya samu kan babban abokin adawarsa a zagaye na biyu a zaɓen. Mr. Erdogan ya mamaye fagen siyasar Turkiyya tsawon shekaru 20 kenan a matsayin Firayim Minista da kuma shugaban ƙasa. Daga cikin mahalarta bikin akwai shugaban ƙungiyar ƙawance ta NATO wato Jens da Firayim Ministan Armenia Nikol Pashinyan.
Labaran wasanni kuwa, Manchester City ta samu nasarar lashe gasar kofin FA ta bana bayan jefa ƙwallaye biyu da ɗan wasanta Ilkay Gundogan ya yi a ragar Manchester United a wasan ƙarshe da suka tashi 2-1 a ranar Asabar. A yanzu dai City za ta mai da hankali ne wajen lashe wasan ƙarshe da za ta yi da Inter Milan a ranar Asabar mai zuwa don taddo tarihin da United ta taɓa kafawa na zamowa ƙungiyar ƙasar Ingila ta farko da ta lashe manyan kofuna uku na Firimiya da kuma FA da kuma na zakarun Turai na kakar shekarar 1998 zuwa 1999. Gundogan ya ci ƙwallo ta farko ne a daƙiƙa 12 da fara wasan, wacce ta zamo ƙwallo mafi sauri da aka taɓa jefawa a wasan ƙarshe na gasar, wasan da ya gudana a filin wasa na Wembley, wanda kuma shine na farko da ƙungiyoyin biyu suka taɓa haɗuwa a wasan ƙarshe na gasar kofin FA. Ya samu halartar mutane 93 kuma shine karo na bakwai da ƙungiyar ta taɓa lashewa a tarihi. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu duk a Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai injiniyan da ya sada ni da ku Awal GSM. Ni Asma'u Adam Mai Shafi da na karanto muku labaran ke cewa da ku ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. Mm-mm. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. Mm-mm. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.